To jama'a, kowa ya ji maganganun da shi wannan Abul Fatahi ya jingina wa Malam Jafar. Yadda na ji wasu suna ce mara Abul Fasadi ko waye, amma dai ni ba zan gaya mara haka ba. A zan yi wannan maganar kuma ba muna bai Malam Jafar kariya ba ne. Jafar baya raye. Da iya raye shi da kanshi zai duba ya ga martanin wanda ya kamata ya mai da martani ne sai ya shiru, sai ya mayar. Na shiru ne sai ya shiru. Amma kun ga yanzu baya raye. To in aka yi maka ƙarya aka juya masa zance, mu da muka san karantarwar Jafar, muka san me ya faɗi, kaga amana ce ta ilimi mu fito mu gaya wa mutane cewa nan gurin an juya karatun ga yanda Jafar ya ce. Amma kafin nan, tunda zahirin hadisin ya duba, bai duba al'ibra bil maqasid la bil alfaz ba, to mu kalli zahirin. Kafin nan gaya muku abin da Jafar ya faɗi, mu ɗauki zahirin hadisi. To Abul Fatah, ya za ka yi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Ummuna Aisha da take faɗa, take rantsewa cewa Annabi ya ce la tasubbul amwat, da ɗai kar ku zagi wanda suka mutu. Annabi ya ce, saboda ba fa Aisha ta faɗi ba, Annabi ne ya faɗa. Ya ce kar ku zagi wanda suka mutu. An gani kwanan nan ka ɗauko ɗabi'ar ka zagi Malam Jafar, ka zagi Albani. Wata tana cewa ai su ma yan izala suna zagin shehunai. To muƙaddara ma haka ne. Shine yasa ka take nasihar Annabi? Ya kai mai kare Annabi, ɗan rainin hankali. Ka ɗauki kowa wawa, yanda kake gaula gaula, kowa gani kake gaula ne, baka san yanzu kowa ya san kai mahaukaci ba ne ko? Yanzu kowa san kai mahaukaci ne. Kuma za mu fito mu ringa yi wa mu ba za mu taɓa shehunan ku ba, ba za mu taɓa waliyanku ba, ko ta Ɗahir Bauchi duk ba za mu zage su ba. Tsofaffi ne. Kai ɗin za mu warware, kowa ya je abin yake. Ya za ka yi da hadisin Annabi da ya ce la tasubbu amwat, kar ku zagi wanda ya mutu? Sai Annabi, kaman ka tambayi Annabi me yasa ba za mu zagi wanda ya mutu ba, sai Annabi ya ba da amsa ya ce saboda ya tarar da abin da ya aikata. Abin nufi, in ya cancanci ka zage shi, to ka hutar da kanka, ai ya taras. In dai abin zagin, to iya tan yana girba. In kuma bai cancanci zagi ba, ka Annabi kai yawa gata ya ce kaka zage shi. Ta kowace fuska Annabi ya hana a zagi wanda ya mutu. To ya aka yi nan ka ture maganar Annabin ingantacciya, kake ta wata kalkala, kake higa nan da fice, kake ƙasa da kai da wani gibin ka, ka ce hanyar bera. To a yanzu kowa ya gane ka, duk wani abu ya ƙare. Yanzu kuma za mu fito, yanzu kuma zan gaya wa mutane maye maganar da Malam Jafar yayi, wacce shi wannan gaulan ya juya ta ike ta wannan fusge-fusgen kamar wanda yake buƙata a rirriƙe yi. Wallahi ina mamakin yanda mutanen suke barin wannan yake ɗaukan abin magana. Amma yanzu bari in muku bayanin a maganar da Jafar ɗin. Asalin maganar a ƙarƙashin tafsirin Suratul Baqara, a waccan ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wato qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu da yawwa inda Allah yake cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah. Ka je ka saurari wannan tafsirin na Malam Jafar dan uwa, dan kakkace na san kai. Ka ji Jafar abin da zan faɗa ma shi ya faɗa. Shi Jafar yayi magana ne cewa duk shehunan nan da ake cewa jikokin Annabi ne, kamar Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir, sai Jafar ya ce Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama, mun yadda jikokin Annabin ne. To dan me 'yan ɗariƙa suke rigima da mu? Idan mun ce ba za mu bi jikan ba, kakan za mu bi Annabi. Sai har ma Jafar ya ce wannan magana da nake faɗi ba ta bace, ta Jafar ce. Ka je ka saurara dan ka san na haddace me Jafar ya faɗa. Wallahi ban san shekara ta nawa da jin wannan abin ba, amma ina kiyaye. Sai Jafar ya ce kuma an ce Shehu Tijjani jikan Annabi ne, Shehu Abdulkadir jikan Annabi ne. Ice to in jika na gari ne, me yasa zan zama abokin rigimarsa dan na ce abu kakansa Annabi? Ko ba ku fahimta ba? Wani karatu ne Jafar ya ajiye tafsirin ya zo da magana ta hankali wacce ta ihe su. Shine har yanzu karsa yanda zafi da ita yake wannan furge furgen. To kun ji dai mun fito muna gaya mutane abin da aka yi. Jafar ba ta waye yawa Ahlul Bait ba, ba ta ya baya ƙaunar jiko ayyana ba, da ya ambaci Shehu Tijjani da Abdulkadir a gurin ma sai da ya ce Allah ya ji kansu. Saboda haka na tona ma asiri munafiki, ga abin da Jafar ya faɗa. Addu'a yawa jikokin annabin.
Kai kuma nan kana so ka nuna wa mutane tawaye ya musu. Kuma na ba da reference a je kaset ɗin, na faɗi ayar da Jafar ya fassara i wannan magana. Idan an je ba a gani ba, a dawo a ce na kare Jafar akan Annabi. Kai ne kake abin ga kana dama dai kai dai kawai ba magana dai kawai. Saboda haka wannan ce gaskiyar magana. Kuma har yanzu muna maimaita abin da Jafar ya faɗa. Da Shehu Abdulkadir da 'yan Ƙadiriya suke ɗariƙarsa, da Shehu Tijjani da 'yan Tijjani suke ɗariƙarsu. Mutanen nan ba ma zagin sa, Allah ya ji kansu. Allah ya musu rahama. Ai jikokin Annabi ne ko? To me ya laifi na in na bi kakansu annabin? Shine kawai. Har ma Jafar ya ce kan a haifi Shehu Tijjani an yi wajen shekara 700 ana addini. Ice to sai bayan an haife shi ne ya zama sai kayi Tijjaniya addinin ka yayi. To in haka ne, ina makomar wanda suka yi addini shekara 700 kafin a haife Shehu Tijjani a ɗariƙarsa? Haka Jafar ya faɗi. Ni wannan ba magana ta bace wallahi.